Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, a wannan mako in Allah ya yarda za mu magana akan wato intisaru ala adati sirriya wasa'il amaliyatil wiqaya wa ilaji minha, wato taimakawa mutum, mutum ya taimaki kansa da kansa, da kuma hanyoyin da mutum zai aikata dangane ga cewa ya samu lafiya, da kuma hanyar dai da zai bi ya samu lafiya ga baki da izinin Allah. Wa ila kullu man yabhath, a bisa ko kuma duk wanda zai yi bincike akan wannan matsala ta masturbation, wa yusaddiqu an ra'ihata, zai ga cewa dai ana bayani akan lalle mutum ya gasgata kansa dangane da hutawa kan aikata wannan musiba ta masturbation, wa tumanina, kuma jikinsa da lafiyarsa ya samu nutsuwa, wa hibzuddin, lalle ya yi ƙoƙari ya kiyaye addini, wa nafsu, kuma ya kiyaye wato ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa, wa siha, da kuma menene lafiyarsa, wala ba da duk abin da ya shafi dai wata matsala ta jiki. Wa ila kulli ghariqun fi buhuriha, zuwa kuma duk wanda ya durmaya a cikin kogin aikata wannan wato masturbation din, la ya'lamu ma za turidu minhu, duk wanda zaka tambaya me yake nufi da wannan masturbation din, wa ma za yuridu minha, shi kuma wannan masturbation da yake aikata me yake nufi da shi. An fahimci Hausa tawa kuwa? Ina nufin idan mutum an tambaye shi, kai wani dalili yasa kake aikata wannan, ko kuma shi kansa masturbation, to kai wani nisa ake yin wannan abu, saboda me ake yi? Da kullum man yuridu wiqaya, duk wanda yake nufin wato durmaya ya afka cikin aikata wannan masturbation, minha li nafsihi wa li kulli man yuhitu bihi, wato kwakwalwarsa da abin da yake zagaye da wannan matsala da yake tattare da shi wannan masturbation ɗin. La'auliya'ul umur, dukkan wasu wato majibinta al'amurra, alladhi hum amsu haja li taqarib ma abna'ihim, wanda za su waye gari suna buƙatuwa zuwa cewa su ga sun samu 'ya'ya, wato wafirul bi'atu lazima, kuma su shirya wata bi'a ko family wanda yake lafiyayye, allati tu'inuhum, wanda za ta iya taimaka masu, bi'aunillahi al-istiqama, da taimakon Allah wajen su tsayu Warraha, su samu hutu, was sa'ada, su rabauta duniya lahira. Min akhin lakum fillahi an'ama Allahu alaihi bitawfiri qadar min al-ma'lumat an adati sirriya. Yana daga a matsayina ɗan uwanku, ɗan uwa masu albarka maza da mata, wannan bincike da ni ina yi ne saboda me? In taimakawa al'umma da suke tattare da wannan matsala, saboda mutane gaskiya suna tattare da wannan matsala ta wato masturbation. Wa zalika ba'd al-qira'at ad-diniya, shi yasa gaskiya ni bincike sashin wasu, ni bincike, ni karanta wasu sashin wasu wato littattafai na addini wanda suke yin magana akan abin da ya shafi wannan masturbation ɗin, wa tibbiya, da kuma karance-karancen da research da yawan tambayar likitoci, musamman wanda suka shafi matsalolin al'aura namiji ko maza da mata. Wa kadhalika bi dirasatin, da wannan binciken ne tajariba haƙiƙiya, na yi bincike, na jarabta abubuwa sosai da sosai, ma'a mumarasiha, tare da yin bincike akan to wai shi wannan masturbation ɗin menene ahammu wato akhtar ko kuma mafi haɗarin su, wa mudamminiha min ash-shabab alladhina kibar allazina an'ama Allahu alaihim birraha was sa'ada, abin da yake tsankanin matasa da suka durmaya suna aikata wannan abu a tare da Allah subhanahu ta'ala ya ni'imta su da su huta da kuma su samu rabauta duniya lahira. Wa aidan bil husul ala ara'i ba'd al kibar sinni, kuma na ci gaba da wato jin ra'ayoyin wato sashen wasu mutane manya masu yawan shekaru, alladhina tawaffarat ladaihim khibra, wanda ya zamanto suna da ƙwarewa ta sanin wato yanayi ko halayya ta ɗan adam, fi hadithi anha, akan dangane da wannan masturbation ɗin. Wa yumkinuhum taqdimu ba'd al-fawaid, kuma zan gabatar da muku insha Allah sashen wasu wato fa'idoji wa nasa'i da kuma nasihohi hawala akan wannan masturbation ɗin. Min kulli hadhihi masadir, wato dukkan wa'annan bincike da na yi, tammal khuruj bi hasilatin min ma'lumati, wato na yi binciken ya cika ta hanyar fitar da wasu ilmai an adati sirriya akan wato wannan masturbation, atharatul malmusa, wato wani gurbi ne wanda za a iya taɓa shi, wa gairi malmusa, da kuma wanda ba za a iya taɓa shi ba. Ma'ana kamar akwai abin da yake hissi wanda za ka iya taɓawa, da kuma akwai wanda yake ma'anawi wanda kawai za ka hararo wannan ma'anar tasa. Asbabu idmaniha, da kuma dalilan da suke haddasa wannan matsala ta masturbation. Summa tarkiza an ala turuqul wiqaya, sannan kuma na shirya wasu hanyoyi da mutum zai bi domin ya ga ya tsamar da kansa, ya tsiratar da kansa daga afkawa wannan abun. In kuma ya afka, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kauce, ya daina wannan aikata wannan abun. Wa ilaji minha, da kuma hanyar magani da mutum zai bi. Idafatu ila ba'd al-qana'at al-fikriyya, jingina zuwa sashen wasu abubuwa wanda aka rairaye aka tace na dangane da tunani, musa'ada ala muharabata, wanda zai iya taimaka mutum ya yaƙi aikata wannan masturbation ɗin, wal qada'i alaiha, da kuma warkewa, samun lafiya ga baki ɗaya dangane da aikata wannan masturbation. Da kulli ha'ula'i, dukkan wa'annan abubuwan, uqaddimu hadha al-juhudi, na gabatar da wannan ƙoƙarin a matsayina ɗalibi mutawadi'i wanda yake ƙasƙantar da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wallazi as'alu Allahu alayhi alqadir, wanda nake roƙo Allah subhanahu wa ta'ala mai iko an yubarik, wato ya mana albarka ga baki ɗaya, wa an yuhaqqiq bihi alfa'idati li jami'i, wato ya tabbatar da fa'ida ga duk wanda ya saurari wannan abun, bi ma'ana ya isar, ya tura wannan, ya tura wannan. Dalilin da ya sa muke cewa a farkon bidiyo muke cewa kar a manta a yi liking da sharing, wato wannan sharing ɗin yana taimakawa waɗanda ba su sani ba su sani. Falyahdhar hadiri ga'ib, bi ma'ana wanda ya gani ya isar wanda bai gani ba. Annahu sami'un mujibun, wato shi mai ji ne kuma mai amsa addu'a. Amin, wato addu'ar bayi. Kuma masu ɗauka, wannan shi ne a taƙaice akan abin da ya shafi wato hanyoyin da mutum zai taimaka kansa dangane da afka wannan musifa ta masturbation. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare matasan maza da mata, mu kuma Ubangiji Allah ya ƙara kare mu, waɗanda ba su Yi ko kuma wanda suke ƙoƙarin su ga sun shiga wannan masturbation ɗin, suna sha'awa saboda ƙarfin sha'awa da rashin tsarin cima da rashin da yawan kallace-kallacen fina-finai ko suwar na baɗala. Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya sa su gane su daina. Allah Subhanahu Ta'ala ya datar da mu. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.